Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharshi na cikin shirin Garwashi, inda har yanzu dai Asma'u Ma'u tana ta fuskantar ƙalubale a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin Garwashi, inda a cikin kamfani Asma'u Ma'u ta ƙara haɗuwa da wani sabon saurayi wanda a ranta ta ji cewa shi ne daidai da ra'ayinta kuma wanda za ta aure shi hankalinta zai kwanta. Inda to a yanzu haka dai idan masu sauraro kuna bibiye da mu, za ku ji inda makomar MD ta kasance a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin Garwashi, inda a yanzu haka dai babu tabbas ta tabbata cewa MD dai matarsa ta fi ƙarfinsa kuma ba za ta iya bari ya ƙara aure ba sakamakon irin abubuwan da take yi masa. To a yanzu haka dai Asma'u Ma'u ta yi mamakin kalaman da suka fara fita daga jikin MD akan wasu dalilai da ya sa matarsa ta kafa mai sharaɗai. To masu sauraro, kafin mu shiga sharhinmu kai tsaye, muna roƙonka idan ya kasance shi ne zuwanka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To masu sauraro, sai ku gyara zama ku ji mu ɗauke da sabon sharshin da muka zo muku da shi a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin Garwashi. Babu shakka kalaman MD sun ba wa Asma'u Ma'u mamaki akan abubuwan da ya furta mata a daɗin daren daɗewa, inda ya nuna mata cewa duk wuya duk rintsi babu abin da zai hana shi aurenta, tabbas tunda ta fito daga gidan wancan mutumin wanda ba shi da mutunci, wanda ya so ya lalata mata rayuwa. Yana ɗaya daga cikin dalilan da MD ya yi alwashin cewa tunda ta fito fa tabbas sai ya aure ta. To akwai wasu kalamai da MD ya furta inda Asma'u ta yi mamakin furta kalaman da ya aiwata, inda bata taɓa tunanin zai yi mata wa'innan kalamai ba, ko kuma in ce bata taɓa tunanin za ta kalle shi da irin wannan munanan ɗabi'u ba. To amma a yanzu haka masu sauraro, shin me za ku iya cewa game da wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin Garwashi? Shin me ya fi ɗaukar hankalinku, ko kuma in ce me ya fi burge ku a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin Garwashi? To a yanzu haka dai ƙofa a buɗe take, ko kuma in ce za ku iya ajiye mana ra'ayoyinku akan comment da kuma liking. Kada ku manta da subscribe a cikin wannan ƙayatacciyar tasha ta Duniyar Labarai. To a yanzu haka dai mukan zayyano bayanan da masu kallo ko kuma masu bibiyar mu a cikin wannan tasha suke yo mana ta hanyar comment, mukan furtawa masu kallon mu da baki. Ku ji irin ra'ayoyin da mutane suke faɗa game da wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin Garwashi. To masu sauraro, da haka da haka muka kawo muku ƙarshen wannan sharshi na cikin shirin Garwashi. Kada ku manta da subscribe da kuma alamar ƙararrawa.